Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina wuta su saka shi a lokacin, har maman faɗa take ita bata yarda ba a lokacin. Saboda a sa ta gaba da wani ƙullin, ya faɗi a tsawace yana miƙewa tsaye, wannan doka ta ce, haka kuma na yanke a raina. Da ƙyar ya bi bango zuwa ciki, cike da ɓacin rai a tare da shi. Amma ce ta bi kawu ciki ita da Mama Hadiya. Mama Hadiya na faɗin hakan ma ya fi wallahi. Mutum a cikin lalura za a ce sai lokacin da aka ga dama za a kula da shi. Wannan wane rashin imani ne haka don Allah? Wannan abun zai jawo Maimuna baƙin jini a gurinsu, kuma shi nake son ku kula. Maimuna mutum ce mai ruwan ciki sosai, Hajiya. Don Allah ku bar ni da su, in ba ta baya na fito musu ba, na gane so suke su ƙarasa ni da raina. To gidanka ne, iyalinka ne, abin da ka yanke daidai ne, amma a sassauta don Allah. Amma ta faɗa tana fita daga ɗakin. Ranar kam zagin tonon asiri da gori mun sha shi sosai a ɓangare biyu. Kowa ya koma sashinsu zuciyar shi cike da ɓacin rai abin da ya faru. Hajiya Maryam da ta yi waya tana shaidawa ‘yar uwarta abin da ya faru, sai ‘yar uwar nata ta ce daidai kenan ya min. Daidai, tunda ana raba ki da shiga share ba shanu kin ƙi dainawa. Ta kashe wayar kawai ta bar ta da shi a hannu. Ita gayyar aikin yaranta ta shiga kira tana labarta musu, sai dai ta yi neman layin Umar ta shaida mai halin da ake ciki, sai dai bata samu layin shi ba. Ya manta tun da ya dawo ya canza layi saboda bizin da ya mai yawa. Amma ce ta yi wa Mamu magana don ta bijire akan ba za ta yi ba. Sai da Dadi ya kai ƙararta ta yarda akan za ta yi ɗin. Mun kwashi rikici sosai da yaya, da farko bai gane abin da nake nufi ba. Sai daga baya ya fahimci manufata ɗin. Kai ya girgiza tare da faɗin ba ki da wayo yarinya. Ƙarama ce ke, shi yasa har kika yi tunanin hakan. Ban ji ƙyamar Mary da idan ta gama ba wankan tsarki take yi ba, sai ke da na san kina wanka kina kula da shi yadda addini ya tsara zan ƙyamata. Ni lokaci ne ban da shi kawai na zama gida saboda course ɗin da muka yo a China muke gabatarwa a nan don ƙaruwar na bayanmu, shi yasa nake kai wani lokaci a waje haka. Kunya ya rufe ni gaba ɗaya don yana faɗi ya bar ɗakin ya tafi ɗakin shi abin shi. Yanzu me na yi haka? Na tambayi kaina, wai ni na san daɗin namiji a kusa da ni ko me kenan na ɗin? Tunani ne sai kawai na danna layin Anty Farida a cikin daren nan, na kira ta kaf na kwashe abin da ya faru na faɗa mata tare da tambayar ta abin da zan yi. Ta ce tawan ki ce min komai ya daidaita kenan yanzu tsakaninku har kin fara kishin mijinki kuma? Ba haka ba ne anty. Saukowar shi gare ni da kuma matsin mahaifiyata da ku ya sa na yarda. Na yarda makaman yaƙi na. Dariya ta tuntsire da shi tana faɗin yanzu dai ki tashi ki shirya ki sami mijinki a ɗaki, ki san kin yi gyaran da ba zai iya kawar da idon ki san yadda za ki yi gyaran da ba zai iya kawar da idon shi a kanki ba. Godiya na yi mata bayan ta gama min bayanin komai na miƙe sai ban ɗaki. Ban da wani abun da ta lissafa min in yi. Don haka na ɗan zauna a ruwan zafi. Ina zaune ba a ɗauki wani lokaci ba na ji na ƙara haɗewa kamar ba abin da ya taɓa faruwa. Na zauna na yi komai kamar yadda ta umarce ni in yi. Mayataccen rigar bacci na saka daga cikin wanda ya dawo min da shi da farko. Har ina zagin rigar da na ɗaga shi na ga shara-sharan shi yayi yawa sosai. Zaune na same shi a ɗakin shi ya haɗe ƙafa kamar mai tunani a lokacin. Sallama ta ya sa ya juyo ya kalle ni. Bai iya kawar da fuskar shi gare ni ba har na ƙaraso inda yake. A hankali na tattare rigar cikin salo na hau gadon, jikin shi na ɗan faɗa ina faɗin yaya, har yanzu ba ka yi barci ba ashe? Ɗan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya kai hannun shi ya rungumo ni da kyau yana faɗin mamakin maganar ki nake yi Zara. Ka yi haƙuri na ce. Ina kai kaina saman kafaɗar shi na kwanta da kyau. Wani iska ya furzo daga bakin shi duk cikin sauke ajiyar zuciya ne hakan. Ya ce ban san yaya zan maki bayani ki gamsu da ni ba. Haƙuri na sake bashi.
Na hana bayanin da yake son min ɗin a lokacin ta hanyar hura iska a hankali zuwa cikin kunnuwan shi. Wannan abun da na yi ya jagula mana lissafin komai. Sai da komai ya lafa a tsakaninmu na yunƙura da niyyar shiga banɗaki, da sauri na ji ya riƙe ni. Sai da gabana ya sake faɗuwa, a zatona wani abun zai sake min da wannan ƙaton. Don wannan karon ihu zan mai sosai. Amma sai na ji ya ce da ni, "Not now, ki bari sai ɗan anjima kaɗan za ki iya kewayawa, ba a wannan lokacin ba." Ɗan kallon shi na yi sai na ga ya kawar da fuskar shi kamar ba shi ya yi maganar yanzu ba. Kewayen da ban yi ba kenan sai cikin dare na farka na samu ya wanka ya gama sallah, yana zaune yana karatu. Ni ma wanka ne daga gurin kewayawan na fito, sai dai da yake ban zo da shirin sallah ba, don haka na sake kwantawa da alwala a jikina kawai. Sai asuba ya tayar da ni sallah, ɗakina na nufa na sake wanka tare da ɗauro alwala. Na fito, na daɗe zaune ban ɗaga ba ina addu'o'i. Wani barci mai daɗi ya dinga fusgata daga inda nake zaune. Ɗan kwance na kai a ƙasa a gurin da nake zaune. Shi kuma samun kanshi da ya yi da rage ayyukan da ke gaban shi, ya tuno wayar shi a kashe yake duk wannan lokacin. Ya mayar da sim ɗin nashi ya kunna waya. Ya Umar zaman Turai ne kawai, amma bai yarda ya yarda addinin shi da al'adun Malam Bahaushe ba. Dan idan ya tashi ya tashi kenan, sai kuma wani daren zai zauna bayan ya gama addu'a. Ya duba saƙonni a laptop na mayarwa ya mayar, wanda bai da buƙatar amsa ya bar shi. Ranar bai san ya aka yi ba sai barci ya ɗan fisge shi har ya mafarki da hajiyarsu. Ina gudu tana bina da sharɓeɓen wuƙa. Ga yara ina ja a cikin galabaita. Inna lillahi, ya ce lokacin da ya miƙe zaune daga riginginen da yake kwance ɗin. Yana mamakin yadda aka yi barci ya ɗauke shi da kuma tuna abin da ya gani a mafarkin nasa. Addu'a ya yi kafin ya miƙe ya shiga ya wanka ya shirya, da ya fito saukowa ya yi sai ya ji ni tsit kamar babu kowa a gidan lokacin. Hakan ya sa ya gane ban fito ba kamar yadda na saba fitowa in yi aikina da safe. Ɗakina ya juya ya kalla yana rufe, ya nufi ɗakin ya tura a hankali. Ina kwance ina ɗan juye-juye cikin wahala ina ɗan magana irin na mai mafarki. Takawa yana kiran sunana, ban amsa ba. Sai ya saurara da kyau ya ji ina faɗin, "Salma, me na yi miki za ki kashe ni?" Gaban shi ne ya faɗi jin abin da nake faɗi, da sauri ya bugi filon da kaina ke sama. Ina kwance a ƙasa yadda na kwanta a wurin da na yi sallah. Miƙewa na yi a wahalce na sauke idona a kan shi yana tsugunne daidai saitin fuskata kamar yana min addu'a a lokacin. "Ki tashi," ya ce, yana miƙewa tsaye. "Wannan lokacin bai da kyau kwanciya a wannan lokacin, kin sani. Yana toshe wa mutum hanyar alherinsa ne." Ɗan miƙa na yi tare da salati ina faɗin, "Ban san na yi barci ba a nan." Sai da ya juya ya ce, "Wannan ɗabi'arki ne na sani, ya kamata ki daina." Ban fito daga ɗakin ba sai da na shirya na fito, yana zaune a falo na gaida shi da kwana. Zan nufi kicin na ji ya ce, "Ga abin karyawa nan na amso mana." Yana nuna min kwalin da ya siyo ɗin. Ɗan jakar kwalin na ɗauka na nufi dining da shi ina fitarwa a hankali, packaging ne a ciki guda uku. Plate na ɗauko a kicin na juye a ciki ina mamakin ko a ina ya siyo shi da wannan safiyar haka. Chips ne sai ganye da sauran tarkace irin abincinsu na Turawa. Na jiyo ina faɗin, "Yaya, ga abincin." Ya miƙe kamar dama ni yake jira in haɗa a lokacin. Har muka ƙare ci ba wanda ya yi magana a cikinmu, sai dai ina kula da yadda yake tura abincin kamar yana da damuwa a ranshi lokacin. Yana gamawa ya miƙe ya bar ni a gurin na ɗan ɗau lokaci ni ma cikin damuwar ko me ya same shi ya canza haka lokaci guda, oho. Yana zama ya ji saƙo ya shigo mai a waya, kamar ya share sai ya dai ya ɗauko wayar yana dubawa Aliyu ne ya yo mai text, "Bros, ina komai lafiya a wajenka? Mama tana neman layinka ba ta samu, akwai matsala a gida da ya faru, sai dai ka bi hukuncinta a sannu don Allah, don ta ɗau zafi da yawa." Iya abin da ya rubuta kenan, ya daɗe yana maimaita saƙon bai fahimci komai da saƙon ke nufi ba. Iya abin da dai ya fahimta shine akwai abin da ya faru a gidan wanda mahaifiyarsu ke son ɗaukar fansa a kaina ƙila ko dai wani abun. To ko shi ya sa ya yi wannan mafarkin da ya yi da safe, ya san dai shi ba gwanin yin mafarki ba ne sosai haka. Idon shi a lumshe ko da na fito yana tunani a ranshi. Rabuwa da Zara matsala ne gare shi yanzu kamar yadda mama ke nufi.
Abin ya wuce nan yanzu. Na nufi ɗayan kujerar zan zauna, duk da idon shi suna rufe, na ji ya ce, "Zo nan ki zauna." Yana nuna min gefen shi. Sai lokacin ya buɗe idanuwan shi yana kallo na. Na miƙe a hankali zuwa inda ya nuna min cikin kunya, don mun yi kusanci sosai da inda ya nuna min in zauna ɗin. Na tako a cikin tafiyata kamar na tarwaɗa, na zauna a hankali. Ajiyar zuciya na ji ya sauke lokacin da na zauna ɗin. Hannun shi ya ɗora saman kafaɗata, ya ɗan karyo kanshi zuwa wuyana ya ce, "Zara, faɗa min mafarkin da na samu kina yi ɗazun da na shiga ɗakin ki."
Ɗagowa na na ɗan kalle shi babu wasa a fuskar shi na ce, mafarki ne kawai dai, ba kuma yau ne farkon yin shi ba. Duk sanda na kwanta kusan kullum ina wannan mafarkin koyaushe. Faɗa min akan mene ne kike mafarkin? Na ce, sai na shiru na kasa magana. Ya ce, faɗa min mana, ke nake saurare in ji. Dama sai na kasa faɗi. Ya ce, uhum, dama Anty Salma ce dai nakan gani tana son wai kashe ni. Tun yaushe kika fara wannan mafarkin? Ya tambaya. Kunya na ji na kasa magana. Ya ce, kin ga, faɗa min, in akwai addu'ar da za ki yi sai ki dinga yi, don yanayin da na same ki ɗazun ya ɗaga min hankali sosai yau. Dama dai ba wani abu ba ne, sharrin mafarki ne kawai yaya. Ganin ta nake wai za ta kashe ni, sai kuma wani lokacin za ta jefa ni a rami. Na ce tun yaushe kika fara? Tambayar da na yi miki kenan yanzun ai ko? Ya faɗi yana ɗagowa daga kafaɗata tare da tsira min idanuwan shi a kaina. Na ce, tun lokacin da ka fara saduwa da ni. Na ƙarasa a hankali sai na ga ya koma ya kwanta a makarin kujera. Ya ɗaura kanshi yana lumshe idanun shi a hankali. Bai fiye yarda da mafarki gaskiya ba ne, amma wannan ɗin yana da bambanci tunda shi ma ya yi kusan irin wanda na yi ɗin ai. To me hakan ke nufi kenan? Ganin yadda ya kwanta ya sa na kai kaina a jikin shi na ɗan miƙe ƙafafuwana ga makaran kujerar ta gefe. Na lumshe idanuwana, hannun shi na ji ya ɗora a kaina yana wasa da gashina a hankali. Wayar shi ne ya ɗauki ƙara, ya ɗauka. Muna a hakan yadda muke da kusanci da juna ɗin na ji ya ce, "Mama, barka da asuba." Jin hakan ya sa na miƙe da sauri zan bar wurin. Na ji ya riƙe ni gami da min alamar in kwanta abina. Barkanmu ta ce mai. Ya ce, lafiya mama da safen nan haka? Kallon lokacin da yake kira safe na yi, safe ya yi lokacin 11 rana yana batun yi a London. Babawo, akwai matsala a gidan nan. Na yi neman layinka in sanar da kai halin da muke ciki ban samu ba. Na ji ya ce, me ke faruwa ne mama a gidan wai? Wai kamar ni Alhaji zai ce ya dakatar da girki a gidan nan? Ya dakatar da ni girki a gidan nan kan wannan shaiɗaniyar matar ƙaddarar da ya aura Maimuna, har da Hajiya Maryam laifin ya shafe ta don baya son gaskiya. Abin da nake so da kai yanzu shine ka rubuta wa ‘yarta takarda ka turo ta jirgi ta dawo masa gida, ta san mun fi ƙarfinta ta ko'ina. Don hakan kawai za ka yi mun ka wanke min baƙin cikina. Shiru kawai yaya ya yi bai tanka ba a lokacin, ita kuma mama ta ci gaba da aibanta ni da uwata, ina jin ta kaf don ina saman jikin shi lokacin komai na shiga kunnena. Can ko ta ji haushin shirin da ya yi mata ɗin ne bai ba ta amsa ba ta ce, wai kana ji na kuwa Babawo, ina magana kai shiru, ko kana nufin buƙata ta ba zai yi ba ne na sani? Na faɗa ma ban yarda da karatun da ka ce in bari ta ƙarasa ba, yanzun nake son a yi ta ta ƙare. Ba kare bin damo, in har ta ƙare karatun ai ta ci riba da mu kenan, daga ita har uwarta ɗin. Don ‘yarta ta samu madogara ta dalilinmu, don haka ina duban hanyarta zuwa jibi. Ta kashe wayar don bai da niyyar ba ta amsa a lokacin. Yana jin ta kashe wayarta na ji ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, mama kenan. Laifin wani ya taɓa shafar wani ne ashe? Ya ɗago daga yadda yake kishingiɗen ya zauna da kyau, ni ma miƙewa na yi zaune. Gaba ɗaya yanayina ya canza gabaki ɗaya lokacin. Sai addu'a nake yi a bakina don abin ya firgita ni sosai. Allah kaɗai ya san tsawon lokacin da Hajiya ke bin shi a kan ya sako ni, don maganarta ya nuna ba yau ba ne farko. Tun da na samu na ja ƙafata zuwa ɗaki da ƙyar ban ƙara fitowa falon ba, ina kwance ina faman tunani. Ga ba wanda zan iya faɗa wa wannan halin da muke ciki.
Wani ɓangare na zuciyata yana bani in silale kafin sakin ya biyo baya in koma gida da kaina, in ya so ya kawo min takardar nawa a gida. Ba irin shawarar da ban yi ba a lokacin har rana ta yi lokacin sallah ya yi. Na yi sallah, ina kwance ina abu ɗaya a ɗakina har lokacin bacci. Har lokacin bacci. Sai dai ina kawo shawarar in gudu in koma gida har lokacin. Tambayar kaina na yi ta yaya zan iya guduwa bayan ban ga biza ɗina ba. Tun lokacin da muka sauka a ƙasar ya karɓe daga hannuna. Sai bayan sallar la'asar ya shigo ɗakin. Ina kwance rubda ciki sai dai ba barci nake yi ba a lokacin. A hankali ya ƙarasa shigowa ɗakin yana kallo na don jin shigowar shi ɗakin bai sa na ɗago daga yadda nake kwance ba a lokacin. Zara, kin yi sallah ko kina nan kwance kina tunanin banza? Tun ɗazun idona da ya cika da ƙwalla na ɗago kai ina kallon shi da su. Ciki-ciki na ce na yi ɗazun. Zama ya yi bakin gadon yana kallo na cikin yanayin tausayi da ya san maganar da mama za ta yi mishi kenan da ya bar ni na tashi kamar yadda na yi niyyar yi da farko. Da ban ji abin da zai ɗaga min hankalina ba, ya ce a zuciyar shi, ki tashi mu je falo, kayana da na siyo da na je China sun iso. Akwai kayan da na siyo maki a ciki, ko za su yi miki kyau ban sani ba. Ban ɗago na kalle shi ba, ina daga inda nake kwance a raina na ce shi kenan ta faru ta ƙare. Har ya soma min shirin zuwa gida kenan ashe. Ganin ban motsa ba ya ce Zara kenan, ba dai maganar mama ce ya tayar maki da hankalinki haka ba. Zara, kin fara sona har haka ne yanzu? Ba kya son ki ji an ce za a raba mu ko me da har kika shiga tashin hankali haka? Da sauri dan ya fahimce ni na ce dole ne yaya. Ya sake kallo na a cikin yanayin tausayawa a gare ni ya ce mama ba ta sani ba ne ai. Komawarki gida yana daidai da komawarta nasu gidan ita ma. Bayan haka kuma Zara, sai na ga ya ɗan girgiza kai kafin ya ce idan na ce miki yanzu babu mai iya raba ni da ke za ki gamsu da magana ta kuwa? Da sauri don in kwantar mai da hankali kamar yadda na ga yana ƙoƙarin yi shi ma, na ce mai me zai hana yaya in yarda da kai tunda ban ganka da mugun hali ko kaɗan a rayuwarka ba da za ka iya cutata. Sai na ga ya yi ɗan murmushi ya sake kallo ni ya gyaɗa kanshi da alama ya gamsu da maganata. Kenan za ki daure da duk wani halin da mahaifiyata za ta nuna miki na ƙiyayya nan gaba? Na ce ni ma ai mama mahaifiyata ce ko da ban aure ka ba. Yaya, yanzu ma zafin kishin mamu ne ya shafe ni a har take jin ba ta so na a tare da kai. Na ga ya saki wani lallausan murmushi a fuskar shi yayin da hannayen shi ke dunƙule a wuri ɗaya yana ɗan buga ƙofar shi. Yana ɗan buga ƙafar shi ɗaya a ƙasa. Zara kenan, kin dai iya magana kamar wata babbar mace. To wai in tambaye ki Zara, shin kin taɓa noticing mai kalmar aure yake nufi a wurin ma'aurata? A daidai lokacin da muke zaune daga kwancen da nake ina ba shi amsa. Duk wani maganar da muke yi sai da na ɗan yi murmushi na ce yaya kenan, in dai zaman auren kowace mace za ta yi dace da namiji kamar ka, to ina ganin kamar mata sun gama dace da maza. Sun gama dace da jin daɗin aure. Dan baka rage ni da komai ba na rayuwa yaya, kana ban ci da sha ga sutura mai kyau. Sai wanda na zaɓa zan saka, uwa uba ga karatu ina yi babu matsala ko kaɗan a cikinsa. Babu ƙyashi ko hantara a zamanmu. Sai nake ganin in dai auren namiji ne kamar ka, babu wacce ta fi ni dace da aure. Wannan zamanin kaf a duniyar nan. Daɗin zance na ya kama shi ya jawo ni zuwa jikin shi tare da ɗan bubbuga min baya. Yana faɗin ni ma ina alfahari da ke Zara, taso mu je falo ki ga kayan da na siyo miki. Idan za su yi maki, in ba su yi ba sai in sayo miki wasu a nan. Don kin san wani satin za ku fara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.